'Yan wa al'umma, na lalai da zuwanku, na farin ciki kuma da zuwanku, kuma na son ƙarfafa ku. Neman lahiran da kuke wahala zuwa, wasu da yaransu, wasu da wahala, wasu da kuɗin mota, wannan kanku kuke ginawa. Wannan rayuwar da kuke gani rayuwar mafarki ne. A tashi a ci a sha, a tashi a ci a sha. Akwai ranar ba za ku tashi ba, akwai ranar da ba za a iya tashi ba. Ga hawan jini, ga hawan sukar, kuma ga kuma ta wajen haihuwa. A gan haihuwa ta almajirai na da labari ya zo masu wajen haihuwa su mutu ba iyaka. Wai su ma zaman lafiya da mazajinsu abin da za su ci tashi hankali ne. Wai suna da abin da su ci amma ba zaman lafiya. Wai su kuma ‘ya'ya suke so ba samu ba, wai su ban samu ‘ya'ya, ‘ya'yan su makangararru. Yanzu wani yake gaya mu ‘ya'yansa sun gudu sun ƙyale shi, sun shiga duniya. Ya sa sa makaranta ya kula da su, amma duka sun gudu. Yanzu abin da ake so a yi shine ya za a yi a samu dama tarbiyyantar yaran. Ba wanda zai samu dama in ba ku ba. Allah ya ba ku wani mizani wanda dan adam bashin shi, kuma wannan zabin daga Allah. Ku mata akwai abin da ake kira tosai, kuna da shi. Tosayin kuma ina da iyaka. Ne tosayin wajen tarbiyyar yara ne, to kar tosai wuce iyaka a bar har yara izo ya lalace. Yanzu na so a nan makarantar mai albarka, sha Allah za mu kafa kwamiti abin da ya shafi tarbiyyar yaran. Na yi na faɗa sha tashi a bari magana. Kuma za a iya kori mace a nan makarantar tana karatu ba aiki da ta. Muna so ku zama masu aiki da karatun, don kun haɗu da Allah kuna da dalilin da za ku faɗa. Ina zuwa karatu kuma ina aiki da shi. Amma zuwa karatu babu aiki ba daidai ba ne. Bayan da za a ce a zo karatu sati biyu sati uku ba ka gane kalma ɗaya a ciki ba. Za mu tsara da wasu 'yan wa wanda suke da ƙoƙari ya za a yi mu ringa gayyaci mata ɗan matan da suka cutu da shaye-shaye. Kowane unguwa za a zaɓi a cikinku, ko wanda suke da kwaɗayin yin wannan abu. Muna so sati mai zuwa su ba da sunayensu. Me za su yi? In sun san unguwansu ga yarinya ba ta samu aure ba amma ta fitinu da fasikanci da TikTok, shi ta gyauta jika. Za mu yi daura nan, sha ya daura sama a kirauta a masu lecture a ciyar da su, sannan duba me damuwansu. To muna gan cewa zan bari sati mai zuwa duk wanda take da kwaɗayi ta yi wannan ce ta ba da suna. Muna tafiya da tarbiyya da wannan abubuwa. Sannan mu ga matan da suke karatun unguwansu ne suke yi, don na samu wasu yan wa za su ma wallahi akwai wata ta take zuwa nan yanzu tana da saukan karatun Kur'ani, kaga ita kari tana fa wuri ma bata da shi, amma saboda zuciya ce babban da wuri cincin muke makarantar ban da shi, ta ban tausayi. A cika nemo wuri in Allah ya sa an samu ga makatar shayi bata da wuri, ta tana ba da karatu tana ma, amma daidai dai taimako iyaye ba san wannan ba. Muna so kuma daga baya za a yi interview a ga unguwan naki wanda gudunmuwa zaki sa da wannan saƙon karatun. Wannan za mu yi wannan. Sannan za mu tsara fita, muna da mota wanda suke da yan wa kawai suna gan aje wannan kawai a yi dawa shi su rubuta, sha ba ku bus a ba ku abinci ku je ku je ku wuna can kuna masu dawa. Abubuwa nawa kenan? Abubuwa nawa na fara? Abubuwa guda uku malama. Mun ce farko sati mai zuwa za a ba da sunaye. Sunayen da za a bayar shine ya za a yi a gyanyo Wanda suke gwanki mata wanda Allah ya gyara su da shaye-shaye kuma ba su da aure. Shi ba abin da yake damu wannan abin, mace ta lalace shi sa ce kishiyar uwanta da ta masa, ita kuma da ta ganye lalacewa. Kuma shirka, wanda ya mutu akan shirka ba za ta samu natija ba. Imani da kaddara wani abu ne mai zurfi, duk wanda bai imani da kaddara ba asara ce. Aure ba lalle ba ne kina balaga shekara 18 aure ki ba, za a iya kai shekara 30, Larabawa suna kai 40. Amma yanzu ku yarinya ta wuce 20, sha ringa nemo wanda ya mata, ba Allah ba ne. To muna so sati mai zuwa kafin tashi zan ayyana wanda za ku ba da sunaye. A za sha sha ba masu surutu. Mutum ne zai ba da suna cewa zan iya kawo masu shaye-shayen ko wanda Allah ya gyara suna abin nan, shi mu tara su, amma kakuce masu shakuce mata na gari, ku ringa kira su mata na gari. To sati mai zuwa ko wanda yake da ya ta shirya za ta iya taimaka unguwanta, shi ta rubuta, zan ba ku wanda za ku ba da sunaye. Kun fahimta cewa muna so wanda suke so su taimaka da tarbiyya yara unguwannin nasu wanda suka fara lalacewa da TikTok da rawan banzan nan, tana ce za ta gyawo su, to za ta ba da sunanta ranar sati mai zuwa. Na biyu shine wanda yake da alaka da kauye, ta san cewa kawai nan tana da hanyar da'awa wurin. Don akwai wata mace a nan na jinjina mata, da ta zama ni ban yarda da ita ba, in tana mangana na gan kamar wani shirme ne. Bayan an daɗe tana hankuri da ni, wallahi na gan mace ta salaha da kudinta take fita da yara kuma ta tara marayu. Yanzu halin da ake ciki ta tafi kawai da mutane huɗu, ta je ta kwana a can, mata da arzikinta, ta je ta yi da'awanta ta dawo. Cikin take zuwa ban amma yanzu na amince abin da take. To wanda take da wani kawai ta da wurin da za ta iya ce a je sha ba da sunan sati mai zuwa. Ina fata an gane abubuwa nawa kenan? Ba abubuwa guda biyu ba kenan? To na uku shi ne la a maimaita abin da na faɗa mai gagara. Eh? To yauwa, Allah ya maki albarka. Unguwan nan mace ta faɗa wani gudunmuwa za ta yi, in ba ta da wuri sha yi kokara gani ta samu wuri. Farko dai a gan cewa ya alaka da yara kanana, buɗe karatun Kur'ani da mata. Wanda take so ta yi wannan ce ta ba da sunanta. Kafin tashi zan ba da sunayen da waɗannan abubuwa uku a ba da dama. Kuma muna alfahar da ku, in zuciyar da kuke da shi nan zuwa wannan makaranta mai albarka, kuma kuna neman yarda Allah. Ba ku san lokacin da Allah zai karɓi rayuwanku ba. Wallahi da wanda bata zuba yanzu tana gida bakin ciki ya sheta, don gobe Asabar Ladi biki ake ta bata da kobo, dangi kuma ba ruwansu, in da ya biki da shi an ba da kuɗin. Kuma kin zo ana salata annabi, ga hawan gini, ga hawan sukar, ga ku da mummunan kishi, la Allah kina gidan yi da mutane, duk kin bari wannan. Bayan la'asar kin zo kina ce sallallahu alaihi wasallam, wani rabo ne. Ina taya muku da wannan karatun da kuke yi a ranar Juma'a nan. Kuma na Laraba da Alhamis zan gyara. Kun ba da shawarwari, amma yanzu saura makaranta kuma su yi nasu. Ina so ku taimaka a raya wannan makarantar wanda take da kawayenta suna da ilimi amma suna shashanci, za a iya gyawo su. Shi karatu dawa ne, karatu dawa ne. Ne shugaban malaman Halima ne saka mata alheri take cewa Malam, mun taru a nan cikin gari, waje ya kamata a ringa zuwa ana yi, to amma kara muna so duk wanda take da kawai mu kara, muna turawa yanzu ma kamar motocin akwai wanda sun tafi kawai sun ma wuce Abuja. Muna so ne mu yi wannan mu ware kuma masu raja kan matan da suke. Akwai wata mace da ta zazzage 'yan Kano, matan Kano, amma ba ji wani mata raji ba. Ta zage matan Kano inda ta gin dama, ba mu san daga ina ba ne suke zage cewa zuciyarsu macece ne kaza kaza kaza, tana turanci da turanci ma bata iya ba. Ne in iskan nan irin wannan ba ƙyale su ake yi ba. Malamin Halima, zabi zakakuran yara ne masu harshe su mata mace. Farko dai tana cewa addinin Allah ya hana su samun shugabanci a Najeriya, don haka ne mutanen Kano matan ba sa yin sana'a, dogar da maza suke yi, gara su tashi su yi gwagwarmaya da maza saboda sun lalace zuciyarsa mace. Azazzage Kano yadda ta gani dama. Na mata raji, kuma na sa mata raji, kuma na san cewa tana faɗa waɗannan abubuwa shi zai zo mata ajari. Ta zagi addinin Allah ba zai mata kyau da hukumar su sai su, amma ta zagi addini shi ta yi can Amerika. Addini dai ba ta hana mace a nan na gida cewa kar ta yi gugurmayanta ba, amma akwai kafircin da ya kai Rasha. Nunan mu Rasha, mace da ta zama shugaba a Rasha, duk kafircin ka je Rasha ka yi salamu alaikum aka nasi. Amurka ma matan da ta tsaya an sai mutum mai kirki ne, amma an ki zabinta. Ka zo kana zargin mu arewa na mai muka yi ma ka zagi mutanen Kano. Matan Kano sun bi aya ne. Allah ne ya ce su mu hinna min haisu kantu min ujidukum, su zaya ana ce da su. Kuma ba wanda ya hana mace ta nemo gugurmai, ta nemo abin nan ta. Kuma Turai aikin baturen da ake yi, yaki na farko na duniya da na biyu an kashe mazaje. Ce mata aka ba mata dama su yi aikin gwamnati. Shi aikin gwamnati bai zama wayewa, zama wanda ba aikin gwamnati shikenan ba ta yanci ba. In zan samu abincin ci ba shan tafi aiki kuma. Suna ganin zuwa aikin gwamnati shine wayewa, saboda a can akwai karuwanci da cin amana miji. Ai a kowane ta same ni Saliha ce, amma tana zuwa wannan aiki, ita sakatariya na wurin shaka sai da hijabinta aka sai da aka yi har aka yi faskanci da ita a nan Kano. Tun da ita Saliha ce, abu ya dame ta. Sai ce malam ga abin da ya same ta. Ce to ki hankuri ki tuba, abin da Allah ya kaddara maki ne, kar ki sake ta, amma barin aikin shi ya fi maki. Aka daita da namiji katu ofis ɗaya ana ruwa, ba mijinki ba, a ba zai yi ba, ba zai yi ba. Allah ya samu dace. To mun dawo karatu kenan, mun dawo karatu. Allah ya da kun san Bulugul Maram da kitab janaiza shi muke yi. Na fata ga Bulugul Maram ga kitab janaiz shi za mu yi ƙoƙari mu gani, kuma yan wasu yi ƙoƙari su yar boko da su Aji Amina da sauran mata masu himma masu targima ana ci gaba. To muna ga wanda suke da islamiyya akwai Bulugul Maram, akwai abin nan littafin usul salasa da kawai da arba da arba'un hadis ana buga shi, amma ba da sarka za a raba ba. Domin raba littafin aure saraba ma'aurata wata taka ba ta je littafin kuma an buga shi kowane littafin 3,000 da wani abu. Amma yar yanzu duk littafin da za a ba shugabannin ku ne da usul salasa ne, muna su kowane mace ta mallaka mai koyarwa, amma za a sar maku na soki saraka da la mun ba da saraka an je an yar. Muna so ne ku saba da kaɗai ta Allah, don ba abin da zai ceci kuma ta a nan arewa shi kaɗai ta Allah. Kuna son addini, kuna son ‘ya'yanku zama mutane.
Waɗannan da suke fara yaran nan sun lalace, 'yan turawa suna neman aure ma babu. Masu TikTok nan ga cutan gaba, cutan sanyi, iskanci, ba mazan da yake aure su, sun lalace. Amma ko alhamdulillah, ku yi karatun ku ga mushkila lana mijinki ba shi da ladabi, ina wahal da ke, amma wannan malada ne. Da kuma yaran ba su samu aure ba, a ta masa addu'a. Wannan shi na alheri. Shi kat mutum more shi ne lahira. Kuma Allah ya ba ku takardan shiga aljanna ku mata, amma ba ku so ne ku yi bibiya mijinki, a yawan ku da mijinki, kula da yaran ka, ki sallah, an gama. Hada Allah da wani shine abin da Allah baya so. Allah ya sa mu dace. Ina so mu duba bulungu ma ina ne za mu tashi a yau. Yau farkon zuwa ne, a ce mu dan karanta hadisi ɗaya biyu, kuma sati mai zuwa ku gaya yan an dawo. Yanzu a nan za mu samu monitor da zai ringa dubawa ƙofa masu cin rani zuwa, ba za mu yarda su ba. Wata ta zo ta bayan wani ta ɗauki kafa, ai wata 6 ba ta zo ba. Littafi muke karantawa. Muna so wannan littafin kuma ku koyar da shi in an gama. Amma kawai mace yadda ta gani dama ta dawo nan ba masu. Na fata an gane. A yi kokara gan cewa an mayar da hankali abin da ake karantawa. Allah isa mu dace. To ga mun shiga 10 farkon shekara, akwai azumi a ciki, Tasu'a da Ashura. Ai kokara gan cewa an yi wannan azumin don mu shiga shekaran da ni'ima, mu shiga wannan shekaran da samu lada. Wanda kuma suna da littafi na tsararren takobe, ai kokara ga ana rubuta abin da yake ciki, a ringa yadawa. Ina ma ajiya Barki addu'a. Wallahi baiwa Allah, Allah ya mata albarka. Sayewa akan wannan yada karatuka da sauran yan uwa, Allah ya ba su lada. To amma ajiya Barki, canjawa za ku yi. A nan arewa ba karatu suke so ba, suna so da hoto a yi magana. Ku sai yadda za ku yi ku dan karanta waɗannan abubuwan a hoto da hijabi. Wallahi waɗannan 'yan TikTok kun fi su ilimi, kai kun fi su kyau ma, in ba zama wakata ma ba abin da za su yi, kun fi su hankali kuma boko ma an fi su. Kai kar ku bar su haka. Allah ya sa mu dace. Kuma a roki Allah, Allah ya shirye su. Kuna ganin damuna ne muka shiga yanzu, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Shugabannin namu kuma Allah ya shirye su. Najeriya gari arziki ne, Allah ka kawo mana arziki, mu samu abin da zan ci, tarbiyyar yaran mu, bari duniya lafiya. Abin da Allah baya so kuma shine yi da mutane. Kuma tan kuna so a zaman lafiya, ki daina yi da mutane, ko kishiyanki ne. Domin ku uku kina zaune, ɗaya tashi shan yi da ita. Ku uku ne kuna zaune, sai ɗayan buƙata ya kama ta ta fita. To biyu sai sun yi wanda ta shayi da ita. Da ita ake zaune fa, amma ita shayi da ita. To a yi wannan kashi. A yi hankuri, a daina yi da mutane.